Assalamu alaikum masu sauraro. Hisham ya yi godiya, amma ƙasan zuciyar shi ya ƙudura komawa gida, duk da cewa babu wani ci gaba da aka samu game da Ni'ima. Yana ƙoƙarin barin US ne Allah ya haɗa shi da wani ƙwararren likita wanda yake zuwa lokaci-lokaci daga ƙasar Pakistan, kuma musulmi ne. Sunansa Dr. Arbaks Sa'ad. Shi ne ya karɓi kes ɗin Ni'ima, da yake kuma baya taɓa mara lafiya. Bayan sun keɓe ya ce masa, Hisham, matsalar matarka tana buƙatar addu'a, don na taɓa samun irin wannan kes ɗin lokacin ina asibitin Saudi Germany. Don haka gara ka kai matarka can, sannan ka dinga zuwa ɗakin Allah kana ɗawafi, kuma ka samu ruwan Zamzam da man habbatu sauda da zaitun suna taimakawa, sannan a samu dabinon azuwa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shuka da hannunsa. Ka daddaka mata shi da ayatul kursi, ƙila idan Allah ya taimaka ya tashi kafaɗinta. Yanzu na bawa wata marar lafiyar don ita ta fara magana. Allah ya bada sauƙi da lafiya. Hisham ya ji daɗi sosai, ya yi wa Dr. Arbas godiya, ya koma gida. Daga nan ya fara nemar musu bizar fita Saudiya, amma sai da ya fara yin waya gida. Ladi ce ta ɗaga da sauri domin ganin lambar ƙasar waje, ta san ba makawa Hisham ne, don haka ta yi saurin amsawa da cewa, "My lovely son, ya kake? Babu waya, babu saƙo, ba labari?" Ya yi murmushi har cikin ransa ya ji daɗin jin muryar mominsa ya ce, "Ki haƙuri momi, kin san ɗalibi sai da kashe waya, idan ko ba haka ba, ba zan yi abin da ya kawo ni ba." Ta dariya ta ce, "Haka ne Hisham, ina fatan dai kana yin karatu sosai. Ka cire tunanin wannan shegiyar yarinyar 'yar matsiyata daga ranka, domin ita ma na ji labarin garin yawon asirinsu irin na uwarta ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Ita ma ta kamu da ciwon ɓarin jiki." Ta yi ƙwafa sannan ta ci gaba, "Ai duk sai sun ƙare a haka idan dai burinsu mugunta." Ran Hisham ya ɓaci, ya dubi Ni'ima da ke kwance, hawaye suka ciko masa ido. Yanzu ya ƙara tabbatar da cewar mominsa ce ta yi wa masoyiyarsa wannan abu, amma sai da ke ya share zancen da cewa, "Momi, wai ina Daddy ne? Ba ni shi mu gaisa, na yi kewarsa da yawa." Ta sake yin dariya gami da miƙa wa Janar kan wayar, ya amsa ya fara da cewa, "Ya yi daidai babban yaro na, ya aka yi ne? Ina fatan ana karatu sosai ko?" Duk da yana cikin halin tashin hankali da takaici bai hana shi ƙaƙaro murmushi ba, kamar Janar ɗin yana ganin sai ce, "Daddy, komai ƙalau, dama ina so a turo min da wasu kuɗi ne domin akwai wani aiki da za mu yi na practical. Don haka wasu ƙasashen ma za a tura mu, don haka ina buƙatar kuɗi Daddy, don Allah ka turo mini da yawa." Janar ya yi dariya ya ce, "Kar ka damu yaro na. Tun da ka yi mini biyayya akan abin da nake so, ai komai kake so zan yi maka. Ka gaya mini nawa ne zai wadace ka komai da komai." Ya ji daɗi ainun ya ce, "Daddy, ka turo min da miliyan 5 ma ya ishe ni komai." Janar ya ce, "Ba komai Hisham, ka duba akawun ɗinka gobe za ka gansu." Hisham ya murmushi ya ce, "Yauwa Daddy, na gode." Janar ya yi dariya shi ma. Ladi ta karɓi kan wayar ta kara a kunnenta. "Baka tambaye ni ‘yar uwarka ba ko?" Ya ce, "Oh, momi na manta, ya take? Tana karatun kuwa? Bari kai dai, labarin ƙanwan nan taka sai addu'a kawai, domin wani shegen bature ta liƙewa da na je ziyara baka gani ba, har da kukanta wai ita shi take so ta aura." Hisham ya ce, "Momi, ai ke ce kika ƙyale ta, shi yasa take tsiyar da ta ga dama. Ai na kula ta gurin ki ce ba kya son abin da zai taɓa ta." Ta yi dariya. "To ai shikenan, ka taya mu da addu'a." Ya ce, "Kullum dama cikin yanta muke." Ta ce, "To mun gode da yawa fa, Allah ya ba ku sa'a a karatunku." Ya murmushi sannan ya kashe wayar ya zuba wa Ni'ima ido. Allah kaɗai ya san irin burin da yake ci a ransa idan ta samu lafiya. Ya kasa jurewa saboda wani magana ɗisunta da yake fisgarsa gare ta. Ya miƙe da sauri ya nufe ta, ya ɗago kanta ya ɗora bisa cinyarsa, ya dinga shafar gashin kanta da ya kwanta lambar a gadon bayanta, don baya sakaci da gyara mata shi. Cikin sati guda ya gama musu komai na tafiya Saudiya, har airport safe ya raka su Hisham. Ya riƙe hannunsa cikin nasa ya ce, Saif, ka cika amini na nagari, ba zan manta da taimakonka gare ni ba. Zan ci gaba da sanya ka cikin addu'ata domin Allah ya gani ka so ni saboda Allah. Don haka ba ni da kalmar da zan gode maka sai dai na yi maka addu'a Allah ya biya maka dukkan bukatunka na alheri. Duk kuma abin da ka zo nema Allah ya baka. Kuma ina mai yi maka fatan Allah ya sa mu zamto irin aminan nan da za su tashi tare ranar alkiyama su amfani soyayyar da suka gabatar domin Allah ta hanyar kasancewa cikin aljanna maɗaukakiya tare. Na gode, Allah ya bar ƙauna. Kamar ba za su rabu ba sai da Saif ya ga tashin jirginsu, sannan ya juyo gida cike da kewa. Babu abin da ya fi tsaya masa a rai illa 'yar Ni'ima da ta kasance matar abokinsa. Ko shi zai iya auren Ni'ima a haka saboda tana da wata baiwa da Allah ya mata, wato zama a ran mutum. Zai so ya ganta da lafiyarta. Ya yi murmushi, ya san za ta kasance mai smiling face. Can ya tuna fa matar abokinsa ce, ya yi saurin faɗin a'udhu billahi mina shaiɗanir rajim. Da haka ya kori shaiɗanin da yake neman ƙawata masa matar da ta haramta a gare shi. Cikin ikon Allah suka samu sauka a garin Saudiya. Kwana 2 kuma ya kammala, sai da ya tabbatar ta samu gado da kulawa, sannan ya shirya ya nufi harami. Wuni yana ɗawafi sai da magariba bayan an idar da sallah ya yi sujjada ga Allah yana zub da hawaye yana roƙon Allah har sai da gwiwarsa ta gaji. A nan haramin ne ya ɗebi ruwan Zamzam, bayan ya fito ya tsaya a kantina ya sayi dabino ya wuce masaukinsa. Sai da ya ci abinci sannan ya nufi gurin Ni'ima. Abin da ya matuƙar bashi mamaki bai wuce ganin idon Ni'ima a buɗe ba, wanda har ya manta rabonsa da ya ganta a haka. Ya ƙarasa kusa da ita da sauri ya zauna ya riƙo hannunta ya ce, "Ni'ima?" Bata dube shi ba, ya yi ƙoƙarin haɗa idonsa da nata. Tabbas shi take kallo, amma bai yi tsammanin ta gane shi ba, illa ido kawai da ta zuba masa. Ya dinga zuba mata uban surutu, amma ina, banda kallo babu abin da take yi. Hakan ma ya wadatar da shi, don haka ya yi ƙoƙarin karanta Ayatul Kursiyu. Yawun da ya tara lokacin da yake karanta sai ya tauna dabinon da shi, kana ya zuba a cikin ruwan Zamzam ɗin. Sai da ya haka sau bakwai sannan ya sa yatsa ya jujjuya. Sai da ya gama haɗawa sannan ya ɗauko cokali yana saka mata ruwan a bakinta a hankali ta dinga kurɓa. Wani yana shiga wani kuma ya zubo ta gefen bakin. Haka ya dinga mata har ya samu ta sha da dama. Ragowar ruwan ya sa rigarta ya shafe mata ruwan ko'ina har kunnuwanta sai da ya shafe. Yana gamawa ta dinga atishawa. Ya miƙe ya rungumo ta a jikinsa yana yi mata sannu. Karan kansa daɗi yake ji domin rabonsa da ya ga wata alama ta atishawa ko hamma har ya manta. Allah ya yi gaskiya da ya ce bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar da maganinsa. Lallai kam sai dai idan mutum bai yi tarar da maganin ba, domin cikin hukuncin Allah jikin Ni'ima ya fara sauƙi har ta fara gane duk wanda ya tsaya kanta. Sai dai yanayin kallon da take yi wa Hisham yana damunsa domin ya san kallon tuhuma ne take masa, musamman idan nurse da likita suka gama duba ta sai kaga ta zuba masa ido cike da tuhuma. Yau ma yana zaune a gefenta likita ya shigo ya duba ta. Ya kalle shi ya murmushi ce, "Ka yi murna domin sauƙi ya fara samuwa daga yanzu zuwa koyaushe." Za ta iya fara koyon tafiya domin yanzu komai sai an koya mata saboda jinyar da ta daɗe tana yi, kuma ba a cikin hayyacinta ba. Hisham ya yi wa daktan godiya ya fice, ya zauna gabanta ya riƙo hannunta yana kallonta cikin ido ta tsare shi da duban nan da take masa. A hankali ya kwantar da murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ni'ima, kina tuhumata ne da cutar da ke ko? Ki haƙuri, duk abin da na yi miki da niyyar taimako ne, ba zan cutar da ke ba domin ke jini na ce kuma ‘yar uwata ce." Bakinta ya ga yana motsawa a hankali alamar tana so ta yi magana. Da sauri ya ƙarasa ya tsugunna daidai bakinta sai ji tana faɗin, "Ba zan yarda da kai ba, ka rabo ni da ummata. Ina ne nan ka kawo ni, gashi kana riƙe ni abinda bai halitta ba domin ka san ni ba muharramar ka ba ce." Ya murmushi sannan ya ci gaba da magana ba tare da ya ɗago ba. "Ni'ima, ki yarda da ni, ban rabo ki da ummanki ba sai domin nemar miki lafiya. Taɓa ki kuma da nake yi kina matsayin matata ne, shi yasa sai da na biya sadaki sannan nake taɓa ki. Ba haka kawai don son zuciyata ba ne." Ta masa wani irin duba na maƙaryaci kuma mayaudari ta ce masa, "Ba zan yarda da kai ba." Ya buɗi baki zai yi magana amma sai ta lumshe idonta alamun ba ta son jin abin da zai ce.
Ya ɗago ta zaune ya shiru na 'yan mintuna can ya daure ya ce, "Ni'ima, ki yi haƙuri, ko ba za ki amince da ni ba, don Allah ki bari ki samu lafiya, domin ita ce gaba da komai a rayuwarki. Wallahi zan ɗauki dukkan abin da za ki min. Roƙona da ke dai bai wuce ki kwantar da hankalinki ba, ki samu lafiya ba, komai zai zamto da sauƙi." Ya rube ta duk da idonta a lumshe yake, hakan bai hana hawaye zubowa ta gefen idonta ba. Ya riƙe hannunta sosai cikin nasa ya ce, "Please Ni'ima, ki haƙuri don Allah, ba na son ganin ki cikin wannan yanayi." Ta buɗe idonta a hankali tana dubansa. Yanayinsa ya nuna mata har a cikin ransa abin da yake nufi kenan, don haka ta yi ƙoƙarin tsayar da kukan da yake damunta. Ya murmushi sannan ya miƙe ya ɗauko zamzam da dabino ya fara yi mata addu'ar da ya saba. Ta yi tsaye tana dubansa. Ko ba komai Hisham ya cancanci yabo a gurinta. Laifinsa ɗaya ne da ya sato ta daga gurin ummanta, don ta san ba da za a yi ‘yan uwanta suna sane su bar Hisham ya taho da ita. Kuma ta yarda ko menene ya same ta shine ya jawo mata. Domin dai ita ta san lokacin tana gida lafiyar ta ƙalau. Ƙila maganin bacci ya saka mata ya bata ta sha. Sannan ya gudu da ita daga Najeriya gaba ɗaya. Domin yanayin mutanen da take gani suna zuwa duba ta ya nuna mata sam ba a Najeriya take ba. Haka ta dinga dubansa har ya iso inda take. Ta ƙi shan abin da ya bata, sai da yi ta mata magiya sannan ta haƙura ta karɓa. Na shafawa a jiki kuwa fir ta ƙi yarda, domin dama don babu yadda za ta yi ne shi yasa take zuba ido yana shafa mata, domin a ganinta hakan bai dace ba, tunda kuwa shi ba mijinta ba ne. Ransa ya ɓaci sosai da ƙin yarda da ta yi da shi. Yaji cikin fushi ya bar mata ɗakin. Ta yi tsaye tana duban maganin, sai kuma ta ji bata ji daɗi ba da ya fushi. A hankali ta miƙa hannu ta jawo kofin ta dinga lakata tana shafawa. Sai dai wani gurin hannunta ba zai taɓu ba, dole ta ƙyale hakan. Yinin ranar ba ta ga Hisham ba sam, bai shigo gurinta ba. Tun ba ta damu ba har abin ya fara damunta, hankalinta bai gama tashi ba sai da ta ga alwalar da yake yi mata ta azahar da la'asar. Ba shi ne ya yi mata ba, nas ce ta zo ta yi mata. Magariba ta kawo jiki amma sam ba ta ga alamar Hisham zai dawo ba. Nan fa idonta ya fara fidda ƙwalla, ta dinga nadamar abin da ta yi masa. Ƙila guduwa ya yi barta sai kuka. Nan fa ta fara tambayar kanta, shin me yasa Hisham zai yi mata haka? Ai bai dace daga wannan ɗan laifin ya gudu ya bar ta ba. Har ta yi da sallar isha'i tana kuka. Nas ɗin da ta kawo abincin yau ita ce ta zaunar da ita ta bata, amma ta yi ta yi da ita ta ci amma ta ƙi ci. Dole ta ƙyale ta. Har za ta fita ta kira ta da harshen Turanci, ta juyo ta ce, "Yaya aka yi ne, ko za ki ci ne?" Idonta a kan matar ta ce, "Ina mai jinya ta yayi ne?" Nurse ɗin ta ce, "Ya dai ce mana zai shiga cikin gari ne." Ta ce, "To." Kawai ta koma ta kwanta rigingine, idonta na ci gaba da fidda hawaye a hankali a hankali har ta mayar da su ta lumshe. Ƙarfe 9 saura minti 3 na agogon can ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, har lokacin kuka take yi. Buɗe ƙofar ne ya sanya ta yi saurin mayar da dubanta ga ƙofar. Shi ne yana sanye da ƙananan kaya da suka karɓe shi. Ta yi saurin mayar da idonta ta rufe, amma har lokacin kuka take yi. Hankalinsa ya tashi ainun, ya nufe ta da sauri ya ce, "Ni'ima, lafiya? Me ya faru?" Ya zauna daga gefenta, ta ƙi kula shi, ya yi tagumi yana sauraron ta. Da dai ya ga ba ta da niyyar denawa, sai ya ce mata, "Don Allah Ni'ima, ki yi haƙuri, kina cikin wannan halin za ki dinga damun kanki?" Ta ɗago cikin kuka ta ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.